Tawagar shirin Hajji Mubarak ta kai ziyarar ban girma tare da kyautata alaƙa, musamman cikin tallafawa shirin Hajji Mubarak ga ƙungiyar Islamic Development Center, IDC, da ke Yola, wato gidauniyar haɓaka harkokin addinin Islama. Da yake karantowa daga cikin manufar shirin Hajji Mubarak wanda aka samar ta ƙarƙashin gidauniyar Media Awareness Initiative for Peace Building, shugaban gidauniyar kana ma'aikaci a gidan rediyo Najeriya Fombina FM Yola kuma jagoran shirin na Hajji Mubarak, Alhaji Abdullahi Suleiman, ya ce shirin Hajji Mubarak shiri ne mai daɗaɗɗen tarihi na shekaru 13 tare da kafa masa ƙungiya kimanin shekaru 3 da suka gabata da nufin tallafawa shirin wajen ganin ya tsaya da kafafuwansa. Alhaji Abdullahi Suleiman ya kuma zayyano wasu kalamai ƙarƙashin shirin tare da manufofinsa. Da yake mai da nasa jawabin na tarbar tawagar shirin Hajji Mubarak, jagora kuma Amir na IDC Yola, Malam Umar Muhammad, ya bayyana farin ciki game da wannan shiri na Hajji Mubarak tare da jinjina wa tawagar bisa waɗannan tsaruka da suka kawo.
Allah ya kai a mizani. Allah kuma ya bada kafaran ɗaukar nauyi da aka ɗauka, don ba ƙaramin aiki ba ne. Kana yin sa ne iyakacin rayuwa, kuma in har kai tunani ka ce za ka addini abun nan, babu kamar ka gode Allah. Don ga munan a zube a cikin gari, ka zo ka ce zai ce to Allah ba komai, ba za ka sake ganin mutum ba. Amma irin ƙoƙari da aka yi har ga nasarori da na gani, gaskiya na ji na Allah ya kai a mizani.
Shi ma da yake nasa jawabi, ma'ajin gidauniyar wato Treasurer Muhammad Danjuma ya bayyana cikakkiyar gamsuwa bisa yadda shirin Hajji Mubarak ke gudana, ya kuma yaba wa jagoran shirin tare da tallafin abokan aikinsa.
Cikin program da Suleiman ya ambata, dukkan su wallahi suna da ma'ana. Akwai ma wasu wanda bai ambata su ba, saboda watakila suna wani boundary ne daban. Amma gaskiya in ka bashi jagoranci, to insha Allah za a samu nasara.
Shi ma dai Malam Bashir Hamidu Aminu, wanda yake shine Na'ibul Administration IDC da ke Yola, ba a bar shi a baya ba, domin kuwa shi ma ya yi nasa jawabin gamsuwa dangane da wannan shiri.
Shekaran jiya wancan ne da na ji program nasu na Hajji Mubarak, ai sai abun ya touch nawa, sai na ba da ɗan donation, sai na nemi number shi.
Haka nan Malam Ahmad Buba, PRO na IDC Yola, ya yi nasa jawabi na gamsuwa.
Wato gaskiya, ko mutum ya so magana ko ba ya so ya magana, in ya dubi program da kuke da shi, tsakanin da Allah dole ya magana. Akwai abu ɗaya ko biyu wa'anda na gane kan program na kaɗin nan wa'anda sun yi interesting nawa da yawa.
A ƙarshe Malam Muhammad Garba Song, wanda shine Assistant Secretary Janar na IDC Yola, ya yi jawabi a taƙaice dangane da yabawa shirin na Hajji Mubarak da ma sauran shirye-shirye.
Abin da nake so faɗa a ƙarshen ƙarshe shine Allah ya ƙara muku ƙarfi da lafiya da basira da jimriya da haƙuri a wannan aiki. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah kuma duk hanyoyin da muke taimaka addini na Allah ya ba mu nasara, domin mu mu yi namu sannan mu bar wa'anda za su zo a baya, su kuma su ƙara a kan abin da muka yi. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Taron ziyarar dai ya samu halartar mutane irin su sakataren Majalisar Musulmi ta ƙaramar Hukumar Yola ta Arewa, Malam Aliyu Iya, da Malam Umar Buba wanda memba ne daga Annatija, da Prince Abubakar Audu Hong, da Comrade Muhammad Sani Abubakar, shugaban gidauniyar Stop Abusing Youth Foundation, da kuma sauran 'yan tawagar shirin Hajji Mubarak, Isa Abubakar, Abubakar Ibrahim da Muhammad Nazir Zubair. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.